Wannan wato ƙalubale ne ga duk wani ma'abaucin ilimi da ya yi hannun riga da ilimin ta fuskar aiki har zuwa tashin alkiyama, cewa fa lalle yana cikin haɗari, kuma yana cikin ƙalubale, kuma yana cikin masifa. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana azabtar da ma'abauta ilimi wa'anda suka yi hannun riga da ilimin ta fuskar aiki mafi munin azaba. Ko a wutar jahannama su daban suke, ana iya gane su saboda wato kasassabar da suka yi wa kawunansu ta Allah ta'ala ya sanar da su, amma kuma suka yi watsi da wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da su. Allah ya ce watulu alaihim, ka karanta musu asusuwa a al'ummarka. Ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka karanta wa al'ummarka ko kuma ka karanta wa su banu Isra'ila, domin shi wannan malamin da za a kawo labarinsa a cikinsu ne aka yi shi. Malami ne daga cikin malaman banu Isra'ila, wanda malamai sun yi ta magana akan wannan malamin wane ne, su ce ne Bal'am ibn abin nan Ba'ura, wasu ce Bal'am ibn Ba'ir, gashi nan dai ake ta maganganu akan Allah dai bai kira sunansa ba, amma Allah ya ce mana wani mutum ne ataina ayatina, da muka bashi ayoyinmu, ma'ana muka bashi ilimi, muka sanar da shi wato ilimi. Amma fansalaka minha, sai ya subuce ya fita minha daga cikin waɗannan ayoyin, ya feɗe kansa ya fice minha daga waɗannan ayoyin da aka bashi. Domin asali as-salku shine mai fiɗa, kun gane? Wato kamar yadda aka feɗe akuya ko aka feɗe tinkiya, ake zare ta daga me, daga cikin fatarta ta fita silak, ko kuma yadda maciji in yayi saba yake ficewa daga cikin wannan saɓar tasa, to haka shi ma wannan malamin silak ya fice daga cikin ilimin nasa. Kamar yadda akuya idan aka feɗe ta aka cire ta daga fatarta, kaga ba zai yi ta yi mai ba, ta koma ba. To haka shi ma da ya ba wa ilimin nan baya, to bai ƙara waiwayansa ba, ya yi hannun riga kenan, ilimin yana gefe, shi ma ina gefe. Shine ma'anar fansalaka minha. To da ya subuce ya fita daga cikin ilimin nasa, ya ƙi yin aiki da shi, fa atba'u shaitan, sai shedan ya warbu a bayansa, shedan ya bi shi a baya, ya zama dan anshin shatarsa. Fa kana minal ghawin, sai ya zama daga cikin halakakku waɗanda suka kaucewa tafarki madaidaici. Shi yasa sai malamai suka ce to idan malami ya kangare, to shikenan sai shedan ya bi shi a baya, shi ma ya samu oga, shikenan ya samu ƙofa ta barna. Saboda idan malami ya zame ya halaka, to dole za a samu wa'anda za su halaka a sanadinsa, dole za a samu wa'anda za su zame a sanadinsa. Hanyoyin halaka na malami kuma suna da yawa. Yana iya halaka da sunan addini, ya kirkiri wani abu a addini na ƙarya ya shigo da shi cikin addini, sai shedan ya zo ibi shi ya taya shi yayata wannan abin dan a halakar da jama'a. Wanda wannan kuma shine mafi munin lalacewar da malami yake. Mafi haɗarin lalacewar da malami yake shine malami ya lalace ta fuskar addini. To wannan ita ce mafi munin lalata. A malamin da zai zama malami ne ya zama ɗan iska, wannan ai lamarinsa da sauƙi. Wannan shi shedan bai cika abin nan farauta da shi sosai ba, saboda ai mutane sun san shakiyanci yake. Zai zo ne yana shan giya kuma ya ringa cewa mutane giyar daidai ne, ai sun sani. Sai dai a ce ai malam dai ya ajiye ilimin sa a gefe, kaga za a gane. Ko malami ne ya zama tacaccen mazinaci, kamar yadda aka samu wannan wani malami ne mai wa'azi a Toki, ya ce shi babu abin da yake so he mata, ko gashi mai wa'azi ne amma gidansa mata sun fi 100, da su yake kwana, da su yake tashi, komai su suke mai, su suke mai wanka, su suke dafa mai abinci, suke kaza. Kawai shi gidansa duk wata wanda ta kangare to gidansa a buɗe yake ta zo ta. Duk wata wanda ta rasa tudun dafawa to ta zo, amma da sharaɗin in ta zama wata ta musamman ce, kyakkyawa ce, kuma babu abun da babu a gidan, gida ne tafkeken gida duniya guda, saboda mai kuɗi ne, duk kayan rayuwa akwai, ba kowace yake karɓa ba, wanda ta riga ta abin nan ba ruwansa da ita, amma wanda take cikakkiya san kowa kin wanda ya rasa, to irin wa'annan duk inda suke yana neman su. Ma sha'a sai yake yana abin da ya ga dama, kuma zai zo i zauna ina cewa Allah ya ce, annabi ya ce. To kaga wannan ai jama'a sun san cewa dan iska ne.
Ba zai wani rinjayar mu ce dai ana tausayin sa ce kai, amma ya halaka, ya shiga akunsa. To wa'annan jama'a ba su ne asalin miyagu ba, a'a, wanda zai zo ya ƙirƙiri wani abu na a cikin addini wanda yake baya cikin addinin, kawai ya zamar da jama'a. To wannan shine mafi munin lalacewar da malami yake. Kirkiro wani abu na ƙarya kuma ya kafe akan wannan abun, yana zara ido, yana nuna cewa ai aiki yake wa Allah, addini yake yi. To wannan shine mafi haɗari, kamar yadda na baku misalin wannan Sharu Haidara. Kaga abubuwa ke cikin kira da sunan addini, yana kuma kifar da jama'a, yana halakar da jama'a. Yanzu mutum ya wayi gari yana malami ya ce ya gano sallar nan akwai madadi, ko kai sallar ko ka ba da sadaka, kuma ya samu wasu abubuwa ya ce wai ya gano wannan ne a cikin Alkur'ani, ya jawo ayoyi kuma ya ruɗi mabiya. Kaga wannan ai mafi munin lalacewa kenan, mafi munin lalacewa kenan. Ya gano cewa ya gano ba yanda za a yi musuluncin ka ya inganta baka je ka yi mubaya'a ba. Duk wanda ba bai je ya yi mubaya'a ba, to ba musulmi ba ne, shirme kawai yake. Shi yasa duk mabiyansa yana da mubaya'a a kansu. To in ka zo mubaya'ar, ba wai kawai zaka zo siƙawa ba, a'a, mubaya'ar ya ka rungumo wani abu ka zo da shi ka bayar, sannan sai kai masa mubaya'a, ya laƙana maka musulunci, ka sa hannunka cikin nasa ya baka kalmar shahada. To yanzu ne ka zama cikakken musulmi. Amma kawai ka ce wai kai musulmi ne, a wurin wa ka je ka karɓi bai'a? Babu. To a ƙarya kake. Sai ka je ka karɓi bai'a, sannan kuma sai an yi alkaura da kai a wajen bai'a. To a cikin dukiyarka za a raba kaza ko kaza nasu ne. Saboda haka duk sati akwai abin da zaka na kaiwa, ko duk wata, ko kuma kullum kullum akwai abin da ake kai. Shi yasa yafi kowa kuɗi, shi yasa yafi kowa, ba wani malami mai arzikin sa a Afirka, saboda ya tara miliyoyin mabiya kuma kowa akwai abin da yake bayarwa. To kaga wannan halaka ce. Yana ƙarya cewa wa'annan abubuwan wai duk a Qur'ani ya gansu, a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gansu, haka yake faɗa. To saboda haka ga kuma abubuwa da yake wanda arna suke jin daɗi, tunda ya ce ya gano ba Yahude ba buƙatar wai ce sai ya bar Yahudanci ya shigo musulunci, ba Nasare ba buƙatar ce sai ya bar Nasaranci ya shigo musulunci. Duk su tsaya a cikin addinin su, in suka yi abin da ya dace za su shiga aljanna. Yanzu kaga Vatican ta gayyace shi, ta girmama shi, cewa suna yana cikin jakadu na zaman lafiya, yana cikin malamai na gaskiya wanda suke haɗa kan al'umma, suke mutunta addinai, suke kaza, suke kaza. To kaga ire-iren wa'annan abubuwan Kiristoci suna mu'amala da shi sosai, kuma duk irin taimako kai wallahi tallahi ko rabaran babba sai ya nemi taimako ba a bashi ba, wallahi wannan yanzu in ya nema ko yaya sai sun bashi. Ya ce yana neman wani taimako, a guje za su bashi. Bai nema ba ma za su ɗebo su kawo masa. Saboda su inda irin wannan musulunci za a yi, ba su da wani ƙalubale. Musulmi ya ce ya halatta addinin Kiristanci da Yahudanci, kowa ya je yi addininsa, addini su ma addinai ne, kuma in mutum ya mutu akai zai shiga aljanna. To me ake nema? Ba rigima ta kare ba jama'a, rigima ta riga ta kare. Dama husumar akan me muke? Kan wannan ne. Hazani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, rigima muke game da Allah. To sai wani ya zo ya ce a rigima ta riga ya kamar fa yana cewa wannan husumar babu ita, kawai ta kare, kowa je ya harkar gabansa. To jama'a, wannan shine mafi munin lalacewa. Malami ilalace ta fuskar addini, ya ringa yin abubuwa na ƙarya da sunan cewa addini yake, to wannan mafi munin lalacewa kenan, mafi munin lalacewa kenan. Yana barnar kuma yana nuna wa jama'a cewa biyayya yake yi wa dokokin addini, haka ya gani a rubuce. To wannan mafi mun, to wannan idan malami ya zama haka fa atba'ahu shaytan, ya zama ogan shedan, ya zama ogan, dan shedan ma bai yi wannan da'awar ba. Shedan bai yi wa Allah kage ba, ya kirkiri abin da Allah bai ce maka haka Allah ya ce ba, haka yi ba. To kaga idan malami ya zama haka, shi zariya wuce fa shedan, haka sai shedan ya zo ya sa shi a gaba, fa atba'ahu shaytan atba.